Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 3. Sai da na ɗumama miyar kafin na zuba a flax. Na ƙulla man shanu a leda da yajin daddawa, sannan na shirya komai a cikin basket mai murfi. Na haɗa masa da kwalin exotic ɗaya da robar ruwa. Yana zuge basket ɗin mama ta shigo kicin ɗin. Kallo ɗaya ta yi min ta girgiza kai kawai ta fita. Ni ma sum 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 na fice kamar wadda aka kama ta yi sata. Ko da yake satar ma na yi ai. Tabbacin abin da ya kawo shi kenan, yana miƙa masa basket ɗin ya ɗora a gaban mashin ɗinsa ya hau. Ba tare da ya ce min komai ba ya masa ki ya bar wurin. Tsabar mamaki da al'ajabi kawai na bi shi da kallo. Sai na ji zuciyata ta karye. Ban ma sani ba ashe hawaye ne suka balle min. Sai da na fara ganin dishi-dishi kafin na ankara. Ranar ina idar da sallar isha na yi bacci saboda ɓacin rai. Sai da na farka da asuba sannan na ga miss call ɗin Bilal guda biyu. Ya kira ni tun ƙarfe 9 na dare. Da da nake cike da haushin abin da ya min jiya, amma haka nan zuciyata da ke son sa ta ingiza ni na bi kiran nasa. Murya ƙasa-ƙasa muka gaisa, ya shaida min yana masallaci idan ya fita zai kira ni. Ko ya san ina fushi da shi ne, sai gashi bayan ya fito daga masallacin ya kira. Mun daɗe muna hirar soyayya, nan da nan kuma na ware daga fushin na manta da komai. Har mama sai da ta lura da sanyina kan yadda na kwanta jiya. Na tashi cikin walwala, wannan rana kuwa haka na shiga farin ciki. Gobe Juma'a za mu kammala jarabawa. Safiyar Juma'a tun ƙarfe 6 na shirya cikin rigar da muka yi ta graduation. Na yi kyau matuƙa. Yana kallon kaina a madubi, a raina ina yarda da maganar Bilal da yake yawan faɗa min ni kyakkyawa ce. Duk da ba wai ina da irin shahararren kyau ɗin na fitar hayyaci ba. Komai nawa ya dace da zubin halittata. I'm just too cute. Na yi mamakin tarar da Bilal a ƙofar gidanmu. Ba dan dama yana kai ni makaranta ba idan yana da lokaci. Amma da yake mun yi magana na tambaye shi ko zai je min sign out ya ce a'a. Shi yasa na yi mamaki da na gan shi jingine da mashin ɗinsa yana ta buga min murmushi. Yana ganin Hansa'u sun taho da Zainab amarya da ta rufe fuskarta da niqab. Yau za mu yi final exam, kuma yau ne kamun bikinta, gobe ɗaurin aure. Na ɗane lifan ɗin ina ɗaga masa hannu muka wuce. Bilal bai tafi ba sai da muka fito. Shi ya fara min signing a farar rigata ta sign out. Muka sha hotuna, sannan ya tafi. Muka ci gaba da budurin mu har zuwa ƙarfe 12 kafin muka wuce gida. Jakata kawai na aje na ɗauki 'yan abubuwan da zan yi amfani da su na yau mama sallama muka wuce gidan kwalliya. Dan ma mun kama layi, dama ƙawar mu ce mai yin kwalliyar. Kusan mu bakwai muka je. Sai da muka yi sallah azahar muka ci awara kafin aka fara yi. Da yake mutum biyu ne, kafin ƙarfe 4 ya rage daga ni sai Hansa'u kawai. Muna zaune saurayin bebi Ismail ya kira ta, a lokacin ita ake wa kwalliya, da haka ta saka wayar a speaker. Na taɓe baki jin muryar saurayin da take mana kuri da shi. Daga muryar shi na hasaso garan ƙauye ne. Uzuri ta bashi akan ana mata makeup ne. Ya ce za ki je kwalliya amma ba za ki gaya min ba? Sai ta bashi amsa da ka yi haƙuri. Mun yi magana jiya ai na gaya maka yau kamun Zainab ko ka manta. An yi haka. Yanzu a ina kuke kwalliya na gani ko zan samu na zo na kai ki gurin bikin? Ya tambaye ta. Ta gaya masa daga nan suka yi sallama bayan ya ce zai kawo mata kuɗin kwalliyar yanzu. Suna aje wayar ko minti 2 ba a yi ba, wayar ta yi ƙara alamar shigar saƙo. Zulaiha da ke ɗaukar hoto da wayar ta yi ihu tana faɗin 50,000 ya tura miki. Nan suka rikice da ihu, ta ce duk kun ci albarkacin zan biya muku har da amarya. Dama kwalliyar tamu tutuke ce, ta amarya 5,000. Gaba ɗaya idan aka yi total ɗin kuɗin ya kama 13,000 kenan. Suka shiga mata godiya, banda ni da sai da Hansa'u ta taɓa ni kafin na ce mata na gode. Ko a jikina, ba wai raina ne ba ko hasada nake mata, a'a, kawai tun da muka yi faɗa da Hansa'u suka bi bayan ta shikenan na ja baya da su. Ba dan ita ɗin ba ma da yanke alaƙa zan yi da su, don duk wanda ya nuna baya suna da Bilal babu ni babu shi, balle kuma na ga suna fariya akan samarinsu masu kuɗi. Ko da za mu taho daga makaranta saurayin Zulaiha ne ya dawo da mu, tana ta wani kauɗi. Bayan idan da na ga damar kula samari saboda abin hannunsu, kaf cikinsu babu wadda za ta goga kafaɗa da ni. Ko a yanzu alhamdulillah, babu abin da abana bai tsare min ba. Shi yasa wani abin hannun samari baya burge ni. Su suka dogara da shi da suke kula mutanen da kana ganin su ka san ba dan so ba ne. Ni ko Allah ya rufa min asiri na samu mai so na. Ina son sa, za mu mori ƙuruciyar mu tare. Tsaf muka gama kwalliyar mu.
Mun yi kyau sosai. Aka mana hotuna kafin muka fito inda motar da ango ya turo ta ɗauki amarya ke jira. Saurayin bebi ya iso, don haka ta shiga motarsa. Zulaiha ma saurayinta ne ya zo ɗaukar ta. Sai ni da Hansa'u ne muka shiga motar amarya muka tafi. Bayan an sauke mu, kowace sai da saurayinta ya bata kuɗin da za ta yi liƙi da shi. Har Hansa'u muna hanya da Alhaji Bala ya kira ta, sai da ya yi mata transfer ɗin kuɗi masu nauyi kan ta yi kwalliya da liƙi. Haka aka yi kamu aka tashi suna ta wanke amarya. Ne dai da na liƙa abin da na tanada dama na koma gefe na zauna, sai da aka tashi za mu tafi gida kafin har raina na ji babu daɗi. Ganin still kowace saurayinta ne ya zo ya mai da ita gida, suna ta zuzuta kwalliyarsu. Kira uku ne wa Bilal ya ce min zai zo, amma ga shi har aka tashi shiru. Da na sake kiransa ma sai na ji wayarsa a kashe. Wannan ya ɓata min rai, ban ko tsaya jira a gama watsewa ba, na bi 'yan unguwar mu a daidaita muka tafi. A ƙofar gida na tarar da Bilal tare da abokinsa Nura. Duk da na ji haushin ƙin zuwan da ya gurin bikin, amma ganin da na masa sai na ji zuciyata ta yi sanyi. Light blue ɗin shadda ce ya saka da ta dace da atamfar ankon da muka yi mai ruwan dark blue da ratsin fari da kuma light ɗin blue. Na isa inda suke ina haɗe fuskata a san na nuna masa ɓacin raina, amma na kasa. Musamman da Nura ya fara zolayan mu, wai mun yi too much, dama mun haɗa baki ne, ga mu nan kamar ranar auren mu. Haka na lalace a tsaye yana tsara ni, har sai da Abba ya dawo kafin na wuce ciki, sai kuma suka tafi bayan sun gaisa da shi. Yana tsaka da sallah magariba da isha da suka haɗe min, Amira ta shigo ɗakin tana faɗin na zo in ji Abba. Bayan na shafa addu'a ta na fita falo. Abba na zaune yana kallon labaran ƙarfe 9. Sai da aka tafi hutun rabin lokaci kafin ya juyo kaina yana murmushi. Ya ce hali dubu, haka yake tsokana ta. Sunan babbar yayarsa ce kuma mafi soyuwa a gare shi cikin ‘yan uwansa. Kwana na 3 a duniya ta rasu, sai ya haɗa soyayyarta da ta kasancewa ta ‘yar da ya fara samu duk yake min. Na yi murmushi kaina na ƙasa na gaida shi. Ya amsa yana tambayar biki kafin ya ɗora da cewa yaya Salahu ya gaya min sun yi magana da kawun Bilal. Ya ce zai kira shi duk yadda ake ciki. Da zai yake sake ce min wai kimanin sati 2 kenan, har yanzu bai ji daga gare su ba. Sai na rasa abin da zan ce masa. Yana ji ya ci gaba da cewa ɗazun har na tsaya ne masa magana da kaina. Sai kuma na ce bari dai na fara jin ta bakinki, ko dai saƙon bai iske shi ba ne. Da kyar na ce eh Abba, ya gaya masa. Dama magana albashinsa da bai fara samu bace ta dakatar da shi. Sai Abban ya ce a'a, har yanzu dama wannan matsala bata kau ba. Na zata da na haɗa shi da Malam Mansur ya ce min an gama gyara komai. Tun last 2 or 3 months kenan da muka yi magana. Eh Abba, an gyara, amma salarin ne wai sai watan nan sannan suka fara samun shi. Na wata 3 ma aka sa musu. Na faɗa masa iya abin da na sani. Ya yi shiru kafin ya ce ikon Allah, to barka tun da an gyara ɗin. Yanzu ina kuka tsaya kenan a magana? Ya ce zuwa ƙarshen watan nan za su zo. Na faɗa, ya amsa min da to Allah ya nuna mana. Yaya Salahu ya damu. Kin san fa babu sanda za mu haɗu ba tare da ya yi min mita ƙin aurar da ke ba. Kullum sai ya ce ga bishiran da ‘ya'ya biyu bayan rana ɗaya aka haife ku. To ita Abba ai muna gama sakandare aka yi mata aure, ba ta ci gaba da karatu ba. Na faɗa cikin shagwaba. Ya yi dariya ya ce haka ne, amma dai ke ma ai da an yi miki ta tatan da yanzu kin fara sama mana masu bari-bari. Sai na rufe fuskata da hijabi na ina cewa haba Abba, ni ai yarinya da ni? Ai dama ban isa aure ba har yanzu. Baki isa aure ba, amma kin iya dafa gardi abinci. Ma'azam da ya shigo falon ya faɗa, na galla masa harara ina cewa Abba kai min tsakani da shi. Sai dai in ce ya daina tsokanarki, amma babu batun miki tsakani da ɗan uwanki. Abba ya faɗa, na ce to ka gaya masa ya fita daga sabgata. Gaskiya ce ba kya so kuma sai an faɗa. Har gulmarki ake a unguwa. Da an ga yara da kula za a ce daga gidan nan ne. Ma'azam ɗin ya sake faɗi. Kafin na ce wani abu Abba ya ce arziki ne ai. Kai baka san ladan ciyarwa ba ko? Ciyar da mabukata ba? Kai kake bin bayan ta Alaji, shi yasa kullum take sake shiga daji maimakon ta da hanya. Umma da ta fito daga ɗakinta ta faɗa, sai na miƙe na sulale ɗaki na ba su. Yana ji Abban na kare ni yana faɗin ai ba laifina ba ne idan na bashi, da babu ai ba za a masa ba. Washe gari aka yi ɗaurin auren Zainab, a ranar kuma muka raka ta gidanta mai kyau a can sabuwar gandu. Mijinta matashin ɗan kasuwa ne da ya ƙoƙari sosai wajen ginin gidansa. Iyayenta ma sun yi namijin ƙoƙari gurin yi mata kayan da suka sake ƙawata gidan. Muka fito muna ta santi da yi wa juna shaƙiyancin wace ce next. Da su ukun da ranarsa a kai, ni kaɗai ce. Amma duk da haka a jikina ina jin sai na riga su amarcewa.
Domin dai nasa samarin a yadda suke, ko yau aka ce a fito a yi auren, kowanne yana da abin yin auren. Amma sun tsaya suna jan lokaci, har da Hansa'u da za ta je a ta huɗu. Kusan sati 3 suka biyo baya, ina ta juya yadda zan sake wa Bilal magana, ganin ba mu daɗe da yi ba. Kuma ga uzurin da ya bani. Sai na ji dama Abba ya masa magana da kansa kawai. Da har ga Allah yanzu da na gama makaranta bana komai, hankali na ya fara komawa kan nima na aure na tafi na gidan. Safiyar Litinin Anti Labiba ta haihu. Ina bacci mama ta tashe ni wai za mu je asibiti. Daga can kuma bayan an sallame ta muka wuce gida. Mama ta ce in zauna mata kwana 2. Ban so ba, amma babu yadda na iya. Haka na tafi gida na haɗo kayan da zan yi amfani da su, na kira Bilal ya maida ni. Sai da na mata sati 2, da yake morata take bata damu da zariyar da Bilal ya dinga yi ba. Kullum sai ya je, a nan zai ci abincin dare, ko kuma ya zo da yamma idan ya taso daga aiki mu ɗan yi hira, ya karɓi abinci ya tafi. Dozuwan da yake kuma sau ɗaya ya samu ya shiga yawa Anti Labiba barka, da sanda zai zo tana da baƙi 'yan barka da yake ta kwana 2 bata haihu ba. Tsakanin Amir da Inaya shekara 1 da rabi, ita kuma ta ba Sadis shekara 2. Dan nan kuma sai da ta shekara 7 yanzu ta haifi Amina takwaran mama. Ba ƙaramar kunya na ji ba, sanda Bilal ya gama zamansa a falon anti ya tafi ba tare da ya bata ko sisin kwabo ba da sunan barka. Dama tun kafin suna da nake masa hira me ya kamata mu siya na takwarar da aka yi wa mama. Ya fara kawo zancen wata ya zo ƙarshe har yanzu ba a fara salari ba. A zatona zai bada wani abu, amma sai gashi ya tashi ko sisi. Duk da uban naman suna da abincin da na jibga masa, har 'yan gidansa ma sai da suka ci. Kwananta 16 da haihuwa na koma gida saboda wata ƙanwar mijinta bazawara da ta zo daga Zaria. Sai na fake da zan je na mai da kayana na ɗebo wasu, daga nan na fece. Ba komai ya saka na hakan ba, illa Munir da ke neman takura a rayuwata, yana kuma haɗa ni faɗa da Bilal. Ranar Talata na koma gida, Bilal baya gari ya je Jos. Mijin ƙanwar Hajiyarsu ne ya rasu. Babban mutum ne sosai, shine duk suka tafi. Ranar Alhamis za su dawo. Dan da suka tafi kullum muke waya kwana 3 kacal, amma ya ranga mita ya yi misin ɗin Kano, ya yi misin ɗin abincin Kano. Sai ka ce wanda ya tafi wata ƙasar ta daban. Ran da zai dawo tun safe na tashi da shirin yi masa girki. Na yi da ɗan yawa, tunda duka tare da Hajja da yayyansa mata biyu da ƙaninsa suka tafi, sai matar wansa. Na san kuma duk a gidan Hajjan za su sauka, kan kowa ta tafi gidansu. Yana aikin mama na min tsaye da saka ni tai sai na yi ƙorafin abincin ya yi yawa. Amma da yake na Bilal ne na zage ina yi, sai dai kawai na murmushi. Har na gama na shirya komai, na yi wanka, na ɗauki a daidaita, Amira ta raka ni muka tafi. Bayan mun yi waya ya gaya min sun dawo. Ba wannan ne zuwa na na farko gidan su Bilal ba. Ba dan ma mama ta kafta min wonin ba, da haka nan ko faɗa maka na kira shi a waya bai amsa ba, zan zari jiki in tafi. Don an sa'u na raka na ta daina. Yanzu kuwa na san ko giyar wake na sha ba zan ce ta zo mu je ba, shi yasa ma na ja Amira. Ko maman ma ce mata ne Aliyu mai adaidaita zan bawa ya kai musu, ne kuma zan wuce gidan kitso. Ba dan haka ba na san ba za ta bari in kai abincin da kaina ba. A kunyace muka gaisa da 'yan gidansu, suna ta nan da ni kamar su goya ni. Ban wani jima ba ne musu sallama muka fita, sai da muka fito waje kafin na ga Bilal, dan san da muka je an ce yana ɗakinsa yana wanka. Sai na ga kamar ya rame a kwana 3 da ban gan shi ba. Ya jingina da jikin bango yana kashe ni da kallonsa. Ya ce, ashe da gaske kike zaki zo? Oh, da ka ɗauka wasa nake yi? Ai na gaya maka zan zo ne wa Hajiya gaisuwa dama. Na ba shi amsa. Sai ya miƙe tsaye yana cewa kin kyauta, kuma na ji daɗi sosai. Ya shafa cikin sai ce kin san ruwan ti kaɗai na sha muka kamo hanya. Ina kwanukan kuma na ganki ke kaɗai. Suna cikin gida na ba shi amsa. Sai wani kalle ne ce cikin gida kuma? Abincin na kika kai min cikin gida Halims? Maimakon ki buga min ƙofa ki ajiye min anan kafin ki shiga? Sai na ji abin wani iri, amma na kane na ce to banda abinka, dama abincin ai ba kai kaɗai na yau ba, kuma yana da yawa, za su ɗibi nasu su rage maka. Ragowar wasu zan ci kenan? Ya faɗi kamar a fusace. Sai kuma ya shiru, na tsaye da ido na akansa ina karanta yanayin fuskarsa. Sai kuma ya murmushi ya ce to an gode mai Halims, Allah ya bada lada. Bari in shiga ciki mai sallama da yaya Zubaida. Na san yanzu za ta wuce, sai na zo na raka ku. Gefe muka tsaya kusan minti 5 ya fito kamar ransa a ɓace. Ya tare mana a daidaita muka shiga. Ganin ya tsaya bai shiga ba yasa na kalle shi na ce ka fasa raka mu ne kuma? Zan zo kawai anjima. Yanzu zan je gidan Muslim ne naga ko zan samu abin da zan ci, dan yunwa nake ji sosai wallahi.
Da mamaki na ce, wannan abincin kuma fa? Ya ɗauke kai gefe ce, sun cinye. Kin san dabba mu wani tsaya mun ci abinci ba muka taho. Shi yasa da ma a guri na kika aje na ɗibi nawa, sai na kai musu sauran. Har ga Allah sai da na ji wata kunya ta kama ni, amma kuma yunwa da ya ce yana ji ita ce a gabana yanzu. Da haka na ce, amma ba su kyauta ba. To ko mu je gida sai in dafa maka ko indomi ce. Matar Muslim da ke fama da kanta ai ba lallai ta iya girki ba. Sai da ya yi jim kafin ya ce, amma ba za ki wahala ba? Kin gama wannan girkin ki sake yin wani? Dafa maka abin da zaka ci kake kira da wahala? Na faɗa ina langwaba da kaina ina kallon sa. Mai adaidaita ya kalla kafin ya ce, shikenan. Ku je bari in canza kaya sai na taho. Ya ciro 500 daga aljihunsa ya ba mai adaidaita. Sai da ya karɓi canjin kafin ya koma cikin gida, mu kuma muka wuce. Kallo na kawai mama ta yi sanda nake gaya mata zan sake dafa Bilal abinci, wancan da aka kai musu ya ƙare. Wato gidansu kika je. Ke wace irin yarinya ce mara jin magana? Anya Halima kina son ki siya wa kanki mutunci da kima kuwa idanun Bilal? Banda ke sakarya ce, a ina kika taɓa ganin mace na zirgin irin haka akan namiji? Mama ta faɗi cikin ɓacin rai. Na yi ƙasa da kaina kawai na kasa ce mata komai. Ta ci gaba da bambamin faɗa kafin ta wuce ɗaki. Sai da ta kullo ƙofa sannan na wuce kicin jiki na rawa na ɗora masa indomin. Kaji biyu na saka a abincin da na masa ɗazu. 5,000 Abba ya bani ya ce ne cefane. Har da lemo katan ɗaya da ruwa shi ma katan na siya musu. Sai da na duba freezer babu sauran nama sai kifi. Bilal baya son kifi. Don haka sai kawai na dafa masa ita da karas da kabeji, na soya masa kwai guda 4. A falon Abba na shirya komai. Sai da na fita tsakar gida zan wanke kayan da na yi amfani da su don famfon cikin kicin ɗin ya lalace. Sai na gan shi tsugune a gaban Abba suna magana. Ban san me suke tattaunawa ba, na koma ciki. Bayan ya shigo sai da ya cinye indomin tas, ya sha lemu kafin ya kalle ni yana murmushi. Ya ce, sai yanzu na fara gane kaina. Dole ai, ka sha tafiya ga yunwa. Ai ka yi ƙoƙari ma, na faɗi ina murmushi. Sai ya ce, yanzu Abba yake min magana. Ai na zata ma kin gaya masa abin da na sanar da ke, sai ya ce mun wai kin ce masa ƙarshen wata za a zo. Gashi watan ya mutu, wani ya kama, shi ma har ya ƙare, shiru. Me yasa zaki masa ƙarya? Kallonsa ne jin abin da ya faɗa, wai na yi wa Abba ƙarya. Ban ce masa komai ba, na mai da kaina ƙasa ina jan zaren mayafina. Yana jin sai yana cewa, kin kasa fahimta abin da nake gaya miki Halima. Ba wai bana son a zo magana saka ranar nan bane. A'a, ina duba abubuwan da suke gabana da ya kamata a ce na kammala kafin a ce an fara magana aure. Yanzu idan aka yi saka rana, kowa zai tada hankalinsa ne da son jin cewa yaushe za a yi biki. Da zarar an ɗan samu aka sai an ɗaga daga sanda aka faɗa, sai ki ji maganganu. Su kansu iyaye za ki ga sun ɗauka kamar mutum ya shigo da shiririta cikin abin ne. Ni yanzu babban abin da ya fi tsaya min shine na kammala gini na. Kuma dai kin san gini abu ne mai buƙatar tanadi da lokaci. Don ko da kuɗin a zube, kin san aikin gaggawa baya ƙarƙo. Haka ne, na faɗi ina kallonsa, ƙwaƙwalwa tana son ba maganganunsa ajin da ya dace da su. Ya ci gaba da cewa, kin san ina da test. Akwai plan ɗin da na tsara gini na, da idan yanzu na ce na katse ko na canza da wani abin daban, ba zai ba da yadda ake so ba. Kin ga ginin nan? Shi kaɗai nake so a ce na mallaka. Duk wata sauran hidima da za a yi abin da ya samu ne. Na sani lefe ma za ki iya yafe min ko my Halims. Tun da dama ke ai kullum cikin sababbin sutura kike. Ko waɗannan da jikinki ma ai ban taɓa ganin ki da su ba. Ya ƙarasa yana wata dariya da ta kula da ni. Kafin na ce wani abu ya tare ni da cewa wannan bayanin nake so ki wa Abba. Na san zai fahimce ni tunda ina da hujja mai ƙarfi. Ko shi Baba Salahun idan aka fahimtar da shi zai gane. To amma Bilal, me zai hana ka kama mana haya ko da na shekara ɗaya ne pending ɗin ƙarasa ginin naka? Na faɗa bayan da na gama jan uzurin nasa. Sai ya wani kalle ni kamar wadda ta faɗa masa wani mugun abu. Ya ce, haya, in kama haya fa kika ce Halims. Yanzu ke biki ji kunya a ce gidan haya aka kai ki ba? Wace irin kunya kuma Bilal? Mutane nawa ne suke rayuwa a gidan haya? Ita kanta hayar ai sai wanda ya isa ne yake da hali zai kama. Na ga wasu sai dai su nemi a basu aro. Na ba shi amsa ina ɓata fuska. Sai ya girgiza kai ya ce, no Halims. Wace irin haya ana zaune ƙalau? Sai ka ce matsiyaci. Mu gama zagin abokanmu saboda rashin zuciya sun kasa mallakar gidan kansu, sai kuma kawai ni ma na ƙare a haya bayan Allah ya rufa min asiri ina da yadda zan yi? Oh, ashe ma kana da yadda za ka yi, niyya ce kawai baka yi ba. Ko kuma na ce auren nawa ne baka shirya ba. Da kuma zaka ce tsiya ce take sawa a yi haya har kana zagin wasu akan hakan. Shi muhalli ai kamar rabon haihuwa da silan mutuwa ne. Allah ke saukar da su don duk yadda ka so da faruwarsu.
ko kauce musu, baka da wayo, baka da dabara a kai. Kuma idan Allah ya so ya nuna maka iyakarka, sai ya jarabce ka kai ma, duk arzikin naka ya hana ka mallakar gidan kanka. Mutane nawa ke da rufin asirin, amma har suka mutu suka ƙare rayuwarsu a gidan haya. Ka fito fili kawai ka faɗa min abin da yake ranka game da ni, domin na fara gajiya da uzurarrukanka da ba sa ƙarewa. Kullum da wanda zaka zo da shi, to kawai ka faɗa min matsayar maganar mu. Idan yi yi, idan bari bari kawai. Na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba, Bilal. Na faɗa ina miƙewa tsaye. Yau ai gara da kika miƙe tsayen, wataƙila in ya ga tsayin ki ya fito fili ya gaya miki ba zai ba, don wannan Bilal ɗin dai ba shi da niyya. To fa, bana Halima ta yi abin kai. Ko ya za a ƙarke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.